Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka, da fatan Allah ya ƙara mana ni da ku da sauran musulmai albarka. Lallai darussa da muke cikinsu a karatunmu na baya muna bayani ne akan as-sawmu ahkamuhu wa mufattiratuh, azumi hukunce-hukuncensa da kuma abubuwan da suke lalata shi. In ba a manta ba, mun yi gamsassun bayanai gwargwadon hali kan azumin hakikaninsa da kuma da dama daga cikin hukunce-hukuncensa. Yanzu kuma muna ambaton abubuwan da suke lalata wa mutum azumi tare da kuma bayanin hukuncin kowanne daga cikinsu. In ba ku manta ba, mun yi bayani akan jima'i a matsayinsa na abu guda wadda ya fi girma wajen lalata wa mutane su azumi, kuma ya fi girman zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ke bukatan wadda Allah ya jarrabe shi auka cikin haka yayi ta tuba yana istighfari yayi ta yi tsawon rayuwarsa. Bayan nan kuma muka ce hukuncinsa na gaba dole ya rama wannan azumin da ya lalata shi guda ko biyu ko dai yawan wanda ya lalata ta hanyar yin jima'in. Na uku kuma dole ya yi kafara. Kafaran kuma mun ce yanta baiwa ne, idan ba shi da bawa musulmi da zai yanta sai mu ce ya azumi na wata 2 a jere in yana da iko, in kuma ba shi da ikon yin haka sai ya ciyar da miskinai guda 60. Wannan shine kafaran irin wannan mutum. Muka kuma shiga abu na biyu wanda ke lalata azumi, shine fitar da mani da sha'awa a cikin zaɓi. Wato mutum da zaɓin kansa, ba wai bacci yake yi bai san cewa ya yi mafarki ba, a da zaɓinsa ya fitar da mani da sha'awa, sawa'un ta hanyar sumbantar matarsa ko ta hanyar shafata ko kuma abin da ake kiransa istimna'i. Lallai idan mutum ya yi haka, na farko ya lalata azuminsa, ya yi babban laifi, ya yi ta tuba zuwa ga Allah. Sa'an nan mu sani dole sai ya rama wannan azumin nasa. Shin idan ya rama zai yi kafaran azumin wata 2 a jere ko kuma 'yan baiwa a matsayin abu na farko in ya gagara ya azumin wata 2 a jere? Idan ba zai iya yin azumin ba, ya ciyar da miskinai 60. Ingantaccen magana ba zai yi haka ba, saboda wannan ya keɓanta ne da shigar da azzakari a cikin farji, abinda ake kiransa jima'i. Yayin da idan mani ya fita da sha'awa da zaɓin bawa, sai dai kuma ba ta hanyar jima'i ba, to nan ba a samu nassi la a Qur'ani wala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wajabta masa kafara yan baiwa ko kuma azumi guda 60 a jere ko kuma ciyar da miskinai 60 ba. Don haka tunda babu wani abu da ya shar'anta ko ya wajabta masa yin haka, ba ka da daman da za ka wajabta masa. Wannan shine ingantaccen magana a wajen maluma. Sai muka tattauna kuma kan matsalan shin idan da zai sumbanci matar tasa ko ya shafe ta ba tare da ko mani ya fito ba, ya san cewa in yi hakan ba za a samu matsala ba, ya halatta? Muka ce eh, wannan ya halatta, saboda na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka, sai dai kuma ya fi kowa mallakan sha'awansa. In yi hakan ba abin da yake kasancewa. Haka kuma wani ya zo ya tambaye shi cewa shin zan iya sumbantar matata alhali ina azumi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tambayi mahaifiyarka, ɗaya daga cikin matansa kenan. Shi wannan bawan Allah ɗa ne da waccar matan ta haifa a wani gida kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai take cewa eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan yi haka kuma ba tare da azuminsa ya abinan ba, ya ci gaba da azuminsa. Sai dai wato bawan Allah ya ci gaba da cewa to ai annabi sallallahu alaihi wasallam shi kama an kankare masa ko an yafe masa abin da ya gabata da abin da zai zo na zunubansa, don haka mu ya kamata mu yi tsantsene, mu shiga taitaye mu, kada mu yi haka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Ni fa na fi ku takawan Allah, na fi ku tsoron Allah. Da Allah ya haramta wannan abin da na hannu, ni ne na fi kowa cancantan hannuwa daga abin da Allah ya hana. Kasancewan bai hana ba shi yasa ban hannu ba. Don haka idan dai mutum ya san ba abin da za a samu na matsala in yi haka din, ba komi a kansa. Amma in ya san cewa hakan zai kai shi zuwa ga ya sadu da ita, ya sumbance ta ko ya rungume ta, da ya ƙarshe zai kai shi zuwa ga saduwa, to haramun ne ya sumbance ta ko ya shafa jikin nata. Ko kuma a'a, hakan zai kai shi zuwa ga fitan mani ba tare da ya yi jima'in ba, nan ma zai zama haramun ne wato a kansa ya sumbance ta ko ya shafa jikin nata ko ya rungume ta ko wani abu makamancin wannan. To matsala da muka ce idan Allah ya kawo mu wannan darasi za mu karisa ta kafin mu tafi abu na uku wadda ke lalatawa mutane azumin su, shine mutumin da mani ya fito masa ba da zaɓinsa ba. Shin azuminsa ya lalace? Ingantaccen magana shine azuminsa bai lalace ba. Wane ne kuma irin wannan mutumin? Shine kamar mutumin da yana barci sai mafarkin saduwa tsakaninsa da matarsa, shikenan sai mani ya fito. Ko kuma a yana zaune sai ya yi tunani, yana cikin azumi a cikin yini sai ya yi tunanin kamar yana saduwa da mace, buɗe al'aurarsa ke da wuya sai ya ga a har mani ya fito ta hanyar tafakkur. Malamai suka ce irin wannan tunda dai bai yi wani aiki ba, da ya yi wani aiki ne da ya yi tunanin sai ya ta taba ko ya murza ko wani abu ga al'auransa, sai ya zama wannan mutumin ya lalata azuminsa ta hanyar me fitar da mani da gangan cikin zaɓinsa. To amma tunani kawai na ƙwaƙwalwa, saboda jarababben mutum ne, shikenan kawai sai ya samu har mani ya fito. Kaga wannan mutum ya kai yadda ya kai, daga tunani kawai shikenan ya ga mani ya fito. To wannan mutumin, saboda hadisin inna Allah tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Kaga wannan mutum bai yi aiki ba sai zama ya samu hadisin nafs, ya samu tunani a kwakwalwansa sai abin ya faru. To wannan mutumin Allah ya masa rangwame, azuminsa bai lalace ba, don haka ya ci gaba da azuminsa, ba zai rama azumi daga baya ba. Haka mutumin da shi ma kuma ya yi bacci sai mafarkin ya sadu da mace, shikenan sai mani ya fito masa, ya tashi sai ya ga mani din. To wannan mutumin ana neman yayi wanka saboda sallolin da suke gabansa da su karatun Qur'ani da abubuwa na alkhairi da yake a cikin Ramadan, azumin su kuma bai warware ba. Maluma suna cewa ammal inzalu bil ihtilami, amma fitar mani ta hanyar yin mafarki, aw bit tafkiril mujarradi anil amal, yayi tunanin alakan namiji da mace ba tare da kuma yayi wani aiki ba, kawai tunanin ne a kwakwalwansa, shikenan sai ya ga mani ya fita masa, bai yi aiki, bai taɓa al'aurarsa da hannunsa ba, fala yufattir, wannan shi ma wani abu ne da baya lalata wa mutum azumin su, baya lalata wa mutane azumin su. Saboda me? Me yasa muka ce azumi baya lalata? Mafarki da bawa zai yi a cikin barcinsa bai lalata masa azumi ba, li'anna lihtilama bi ghairi ikhtiyari sa'im, saboda shi mafarki da mutum yake yi cewa ya sadu da mace a cikin barcinsa ba wani abu ne da mutum yake yinsa cikin zaɓinsa ba, bai ma san yana yi ba. Wani lokaci sai ya tashi ya ga hakan, ko kuma yana mafarkin ya faɗaka. Don haka tunda ba ya yi shi ne cikin zaɓinsa ba, ba shi ya fitar da mani cikin zaɓinsa ba, Allah ba zai kama shi kan wannan ba. Don haka fa ma'afuwun anhu, haka shi ma kuma amma tafkiru fa ma'afuwun anhu li qawlihi sallallahu alaihi wasallam inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim. To dai wannan ƙarishe ne kan mas'ala da muka fara wato bayani a kanta, wacce fitan ita ce mas'ala ta biyu, fitan mani da sha'awa ta hanyar sumbanta ko runguma ko abin da ake kiransa istimna'i ko makamancin wannan. Lallai fitan mani da sha'awa cikin zaɓin mutum yana lalata masa azumi, yayin da fitan mani ba zaɓi na bawa lokacin fitan nasa ba tare da kuma yayi wani aiki ba, kamar tunani kawai fitar masa da mani ko kuma ya mafarki wadda ba zaɓinsa ciki, irin wannan yana cikin abubuwan da ba sa karyawa mai azumi azuminsu. Da fatan mun gane hukuncin mas'aloli biyu ɗin, Allah mana jagora. Mas'ala ta gaba ita ce Mas'alan ci ko kuma sha ainihin Ramadan. Mutum ya ci ko ya sha abin sha a cikin yinin Ramadan da gangan. Lallai duk mutumin da ya haka ya ɓata azuminsa. Menene ci, menene sha? Shine sadar da abinci ko isar da abinci ko isar da abin sha zuwa ga makoshi, zuwa ga ciki. Isalu ta'ami aw sharabi ila al-jawfi min tariqil fami aw al-anfi, ayyan kana naw' al-ma'kul aw al-mashrub. Was-sa'utu fil anfi كالأكل والشرب، لقوله صلى الله عليه وسلم في حديث لقيط بن سبرة: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Wannan mas'ala malamai suke cewa abin da ake nufi da ci ko sha shine sadar da abinci ko abin sha ya zuwa ga ciki, ya shiga tumbi, ya shiga cikin cikin mutum. Ta hanyar baki ne ya sadar da abincin ya kai shi ciki din, ko kuma ta hanyar hanci. Wannan abincin kuma ko da wani irin nau'i ne na abinci, abinci ne mai nauyi, abinci ne mai sauƙi, ko da kuma wani irin abin sha ne, idan ya kai shi makoshinsa ta hanci ko ta baki, shikenan. Ruwa ya sha, juice ya sha, nono ya sha, shikenan azuminsa ya lalace. Kai, abin ma bai tsaya a nan ba. Wasa'ut, mutum ya sa wani abu ta hancinsa ya ja shi har ya shiga cikinsa. Sa'ut, ana nau'in magani da wannan abin da ake kiransa a sa'ut, musamman a zamanin baya, dan mutum ba shi da lafiya a sa abu ta hanci sai a ja shi ya shiga ciki. To irin wannan shi ma yana karya azumi. As-sa'ut fil anf hukuncinsa kal akli wa shurb. Me dalili akan haka? Hukuncinsa kamar ka ci ne, kamar ka sha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Laqit ibn Sabira ya ce wa mutum mai alwala, ana so duk lokacin da mutum ya zo alwala ya kai makura wajen jan ruwa a hancinsa, saboda ya tsabtace hancinsa, sai dai in yana azumi. Me yasa aka ce in yana azumi kada ya haka? Tsoron kar ya ja ruwan ta hanci ya shige masa makoshi ya karya azuminsa da haka. Sai shari'a ta yi me? Ta hana shi mubalaga da kaiwa makura wajen shaƙar ruwa ta hanci lokacin azumi, tsoron kar bawa ya lalata azuminsa. Wannan hadisin kuma Imamu Tirmizi da Nasa'i da Abu Dawud da Ibnu Majah da Imamu Ahmad sun rawaito shi, kuma Imamu At-Tirmizi ya ce hadisi ne ingantacce. Wannan matsala ɗin, idan muka tuna a darasinmu na baya-baya, mun faɗi cewa asali ga matsalan abubuwan da suke fattara azumi, suke lalata azumi, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Mun yi bayanin wannan lokacin da muke magana akan jima'i da mace da yadda yake bata azumi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna. A dare a kwanta da mata, a nemi 'ya'ya, wabtagu ma kataballahu lakum. Muka ce da daddare wannan ba matsala, amma a yini shine in hakan ya faru azumi ya ɓaci da wannan jima'i din. Sa'an nan bayan wannan muka ƙara da cewa fitar da mani shi ma da sha'awa da zaɓin mutum shi ma ana lalata masa azumi a matsalar ta gabata. Sai Allah subhanahu wata'ala cikin ayan nan ya ce: fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ana yin izini, ana halattawa mai azumi ya ci ya sha da daddare. Yaushe zai tsayar da cinsa? Lokacin da alfijir ya keto, dole ya hannu daga ci. Haka kuma yaushe ne ne tsawon lokacin haramcin zai kare? Zuwa lokacin da rana ta faɗi. Kenan inda wani cin ko wani shan ya kasance a cikin yini, wato daga fitowar alfijir zuwa magariba, a tsakanin wannan seconds din abin ya kasance, cikin wannan awoyin, cikin wannan mintocin lamarin ya kasance, sai a ce irin wannan bawan Allah ya lalata azuminsa, ya karya azuminsa. Ba muka ce wannan aya ita ne ta ambaci ginshiƙai ko muhimmai na abubuwan da suke lalata wa mutane azumi, suke lalata wa mutane azumi. To sai wata matsala.
Idan da mutum zai ci ko ya sha ba da gangan ba, musamman kuma a farkon Ramadan, haka yakan faru ga mutane da yawa cikin mantuwa. Ya manta cewa yau 1 ga wata ko yau 2 ga wata Ramadan ne, yadda ya saba jiya ko kafin jiya ya yi ta me? Ya yi ta cinsa yana sha saboda ba kwanakin Ramadan ba ne, ya saba da haka. Sai ya zama ran 1 ga watan Ramadan ko 2 ga watan Ramadan ko a wani yini dai daga cikin yinin Ramadan da mantuwa sai ya ɗauki abu ya sa a bakinsa, ko ya ɗauki na ci ne ko na sha, ko kuma ya sa ta hanci ya ja shi. To irin wannan mutumin inda ya haka da mantuwa, to mu sani azuminsa bai warware ba, azuminsa bai lalace ba, azuminsa bai ruguje ba, saboda ya yi abin ne da mantuwa. Nassoshi na shari'a kuma suna nuna cewa idan bawa ya abu da mantuwa, muminai sun yi addu'a suka ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad fa'alt, ba zan kama ku ba ya ku bayina in kuka yi abu cikin mantuwa ko kuka yi shi cikin kuskure, ko kuka yi shi cikin kuskure. Haka kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake nuna cewa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqa. Duk mutumin da ya manta cewa yana azumi sai ya ci ko ya sha da mantuwa, to ya cika azuminsa, ba komi a kansa, ya ƙarisa azuminsa, wannan azumin yayi. Allah ne cikin luɗufinsa ga bawansa, tausasawansa, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, azuminsa ba shi da matsalan komi. Hadisin Imam Bukhari da Muslim, Bukhari 1933 yayin da Muslim kuma 1155, hadisin Abu Hurairata radiyallahu an. Wannan hadisin yana nuna inda mantuwa hakan ya kasance ba matsala, azumi yana nan. Don haka shi ma wannan sai mu ambata shi ko mu sa shi cikin jerin abubuwan da inda za su kasance da mantuwa to mu sani ba sa lalata azumi, yayin da ci kuma da sha da gangan ko kuma zura abu ta hanci har ya je makoshi da gangan, waɗannan kuma abubuwa ne da suke lalata azumi. Sai dai kuma wata mas'ala, duk lokacin da bawan yake ci ko ya sha sai ya tuno cewa a'a, shi fa mai azumi ne, yana tsakiyan ci ko yana tsakiyan sha, kar ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma at'amahu Allah wa saqa falyutimma sawmahu, ba iskali. Sai ya zama ya gano cewa yana azumi sai ya ci gaba da sai a ce in yi haka nan kam ya lalata azuminsa. Wato daga lokacin da ya tuno cewa ina fa azumi, inna lillahi wa inna, sai ya ajiye shi gefe. Ko kuma shin yan uwansa da suke gefe suka ga ya ɗauki abun sha zai sha ko ya fara sha ko ya ɗauki abinci ya fara ci, suna da damar su faɗakar da shi, ko kuma tun da hadisi ya ce Allah ne subhanahu wata'ala ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi, ba komai akan sai su ce bari su ƙyale shi, Allah ya ƙarisa ciyar da bawansa. Sai a ce nan ma idan wani bawa a cikin azumi ya ga ɗan uwansa ko wata ‘yar uwarsa tana ci ko tana sha, ko yana ci ko yana sha a rana cikin ranar na Ramadan, sai ya faɗakar da shi, saboda wannan ya shiga cikin babin wa ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Idan da mutum zai ga irin wannan mutumin sai ya ƙyale shi, bawan Allah ya ci gaba da cin abincinsa, sai a ce tabbas ya yi ta'awuni alal ismi wal udwan, ya taimaka wa dan uwansa wajen shi wancan dan uwan ya ƙetare shari'a, duk da cewa shi wancan ba shi da laifi, amma shi wannan da ya san cewa wane yana azumi, kawai ko tausayinsa ko kuma ya ji a ai Allah da ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar, bari in bar wanda Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, sai a ce to bai yi abin da aka nemi yayi na wa ta'awunu alal birri wat taqwa, ku taimaka wa mutum yayi takawansa, yi tsoron Allah, ya aiki da abin da shari'a ta umurce shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umurce shi. Ce dai dangane da waɗannan matsaloli guda biyu, idan bawa yana ci sai ya tuno, yajibu alaihi al-imsak idza tazakkar, in ya tuno dole ya kame bakinsa, dole ya tsayar da ci da sha ɗin. Haka kuma mutumin da ya ga wani yana ci, shi ma sai ya faɗakar da shi don kar ya abina. Wani lokaci akan samu bawa ya yi zaton alfijir bai keto ba, sai ya ci da zaton cewa dare ne, ya ci gaba da sha da zaton cewa dare ne, sai wani ya gan shi sai ya faɗakar da shi. Ko kuma shi ɗin in ya samu abin da ya tabbatar masa da cewa alfijir ya keto, dole ya tsayar da cinsa da shansa, in ba haka ba kuma sai ya zama ya ɓata azuminsa kenan. Dangane da wannan matsalan kenan.
Muka ce abin da ake nufi da ci da sha shine sadar da shi abincin ko abin sha ta hanyar baki ko ta hanyar hanci ya zuwa ga makoshi. Sadar da abinci ko abin sha ta hanyar baki ko ta hanyar hanci zuwa ga makoshi. Wani zai iya cewa to yaya idan mutum ya shaƙi wasu ƙanshi na abinci, ya shaƙa ta hancinsa sai ya shiga har cikinsa, shin azuminsa ya karye? Maluma suka ce fa amma shammun rawa'ih, ka shanshani wani ƙanshi na abinci ne, kaza ce ta dahu ko kuma a turare ne na wani, sai ka ji har ya shiga maka, wannan fala yufattir, baya lalata wa mutane azumi. Buɗe takardar da kake rubuta abubuwan da ba sa lalata wa mutanen azumi, shi ma wannan ka rubuta shi, wato shanshanan ƙamshi ko kuma wari wadda har ya kai ga cikin mutum, wannan baya lalata wa mutane azumi. Li'annahu laysa lirra'ihati jurmun yadkhulu ila al-jawf, saboda ba shi da wani body haka da zai shiga cikin ciki din, wani abu ne kawai na iska haka ya shiga, don haka irin wannan bai karya wa mutum azuminsa ba, irin wannan bai karya wa mutum azuminsa ba. To sai kuma wata mas'ala, shin allura da ake sa mata abinci, wani lokaci wani zai yi jinya sai ya kasa ci ya kasa sha, ayi baya jin test din, in ya kawo abincin baki loma ɗaya loma biyu sai ya ji ya ƙoshi ya kasa cin abinci, sai a ga har zai cutu, yunwa za ta abin ɗinsa, sai a ce to a cikin allurar da za a masa sai a sa masa wato abinci ta yadda in ya shiga cikinsa zai abin ɗinsa. Ya hukuncin irin wannan? Shine mas'ala ta huɗu ko abu na huɗu da ke karya azumi, abinda ke da irin hukuncin ci da sha. Shi ba abincin ba ne, ba abinci ya sa ta bakinsa ba, ba abinci ya sa ta hancinsa ko abin sha ya sa ta baki ko ta hanci ya shigar da shi cikinsa ba, sai dai abinci ne aka sa masa ta jikinsa aka shigar da shi jikinsa, sai ya zama wannan ya ɗauki hukuncin abinci ɗin. Matuƙar allurar da aka masa allura ce wadda aka sa abinci ciki, amma irin nau'in alluran da ba abinci ciki, nau'in wani rashin lafiya ne matsa masa, sai ake ganin an masa allura kaza ana ga insha Allah zai samu waraka, kuma a cikin yinin Ramadan in dai ba abinci cikin alluran wannan ba matsala. Amma allurar da abinci ake ɗurawa a cikinta sai a yi wa mutum, to wannan malamai suka ce tana da hukuncin cin abinci da sha, don haka za ta karya wa mutum azuminsa. Shi yasa malamai suke cewa al'ibar al-mughazziya allati yuktafa biha anil akli wa shurbi, allura da ake sa ghiza a ciki wadda idan mutum aka masa ita kusan ba sai ya ci ba, ba sai ya sha ba, zai zama ya ci kenan ta hanyar allurarsa. To irin wannan yana karyawa mutum azuminsa. Don haka shi ma wannan sai ka buɗe littafin ka sa cikin abubuwan da suke karyawa mutane azumi, allura mai abinci ciki. Fa idza tanawalaha aftara, idan mutum yayi haka to azumin sa ya lalace, li annahu wa in lam takun aklan wa shurban haqiqatan, da cewa ba ci ne da sha na haƙiƙa ta hanci ko ta baki ba, fa innaha bi ma'anaha aw bi ma'anahuma, tana daidai da ci da sha ɗin, ma'anan su guda, saboda ci da sha sukan wadatar da mutum ga barin yunwa da sauransu, to wannan ma kusan za ta yi irin wannan amfani ne. Fasabata laha hukmuhuma, sai aka yi kiyasin allura da aka sa abinci aka ba ta irin hukuncin da ke kan ci da sha, cewa idan da mutum zai yi su da gangan azuminsa ya lalace. To amma allura da ba abinci a ciki kuma, ammal ibar ghairul mughadhiya fa innaha ghairu mufattira, baya lalata mutane azumin su, sawa'un tanawalaha an tariqil adalat, an yi wannan alluran ne a jikin gabbai, aw an tariqil uruq, ko kuma an nemi wata jijiya daga cikin jijiyoyinsa aka fasa wannan jijiyan aka zuba masa ruwan alluran, duk dai wannan bai lalata masa azumi ba. Hatta walau wajada hararataha fi halqihi, kai a ce da aka masa alluran ma ya ji zafin alluran, ya ji makakinta da abin ɗinta a makogoronsa, wannan duka zai lalata masa azumi ba, li'annaha laysat aklan wala shurban wala bi ma'anahuma, baya ɗaukan ma'ana irin na ci da sha. Don haka fala yathbutu laha hukmuhuma, ba za a yi kiyasinta da su ba. Wala ibrata bi wujudi ta'am, zai ce to ai na ji ɗanɗanon wannan allurar a makogoro na. Sai malamai suka ce kamar Muhammad Misali Uthaymin da waninsa, Cewa wannan ɗanɗanon da zai ji a maƙogoronsa, la ibrata bi wujudi ta'ami fil halqi fi ghairi al-akli wa shurb. In dai ba ci aka yi ko sha aka ji ɗanɗanon ba, kawai allurar ce aka yi a jikin mutum sai ya ji kamar ɗanɗanonta a nan, in dai ba mai hukuncin abinci ɗin nan ba ne, shikenan ba matsala. ولذا قال فقهاؤنا لو لطخ باطن قدمه بحنظل فوجد طعمه في حلقه لم يفطر. Cewa idan da mutum zai shuri guna ko wani abu da kafansa ya fasata, sai ji ɗanɗanon ko ɗacin guna a maƙogwaronsa, azuminsa bai lalace ba. To a taƙaice dangane da wannan mas'ala ta huɗu, shin wato abin da ke da hukuncin ci da sha kamar allura mai abinci yana da hukuncin abinci? Eh, ingantaccen magana shine yana da hukuncin abinci. Idan da za a yi wa mutum allura mai abinci ciki, azuminsa ya lalace da wannan. Daga baya sai ya rama wannan azumi. Daga baya sai wannan bawan ya rama wannan azumin da ya karya shi saboda uzuri na rashin lafiya. Wallahu alam. Saboda tsaya kurewar lokaci za mu tsaya a nan. In Allah ya kawo mu darasi na gaba, za mu tattauna kan shin ƙaho yana karya azumi, shin amai da gangan yana karya azumi, shin fitan jinin haiba da nifasi na karya azumi, shin ridda na karya azumi, shin wato mutum ya yi niyan ya karya azumi ya fasa azumi. Dama azumi shine ka kame daga ci da sha da jima'i da niyya daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. To sai ya ce ba zai ci ba, ba zai sha ba, zai yi jima'in ba, amma ya fasa niyyar azumi, ya warware niyyarsa. Shin wani yana karya azumi? Za mu ji bayani akan su a karatuttukan mu na gaba. Da fatan Allah ya mana jagora. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.